Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin nusashe da mahukunta, sannan kuma a ankarar da al'ummar Najeriya domin sanin ina ƙasar su ta dosa. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan gabatar da wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri a yau muna tare da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne maka barka da zuwa.
To masu saurare, assalamu alaikum. Muzammil, assalamu alaikum.
Masha Allah. Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Comrade, ban san da inda aka tafiya ba, ko Abuja ka tafi a jirgi ne?
Muna nan muna jajen abu na wani Abuja a yanzu ai to sai dai a jirgin Abuja a mota, amma ai ta fi ƙarfin talaka yanzu, ta ba fi ƙarfin kowane irin mutum. Muna nan muna zaman makokin abin da ya shafe mu mu yan arewacin Najeriya.
Allah ya kyauta.
Abin ya dame mu.
Allah ai za mu shiga batun
dai. Har yanzu abu mu ba mu gama warwarewa akan.
To Allah ya kyauta. Ga honorable ina ji ta kanka zan fara. Labarin gizo an ce baya wuce na koki. Abin da yake cikin zukatan al'umma musamman na arewacin Najeriya bai wuce na batun tsaro, abin da yake faruwa a Najeriya ba, kashe al'umma da zubar da jinin al'ummar Najeriya babu gaira babu dalili. Abubuwa da dama sun faru a makon da ya gabata. Mu kalli batun tsaron nan, ina aka kwana a batun tsaro idan muka alakanta su da abubuwan da suka faru a makon da ya gabata?
Wannan musifa da wannan bala'i sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san in zaka iya tuna, Muzammil da kuma masu saurare, tun farkon zuwan wannan gwamnati muka ce a gane ko ba gane a bambanta insecurity da kuma insurgency.
Menene insecurity mai insurgency din?
Insurgency shine yan tada kayar baya, ko ba gane ba, wanda ba su yadda da gwamnatin da take mulki ba, misali so suke misali su kafa wani shashi ko kuma gwamnatin su, misali kamar in ka ɗauki IPOB, in ka ɗauki misali Boko Haram, wannan shine magana da ake insurgency, ka gane. Wancan kuma rashin tsaro shine irin waɗannan abubuwa da muke gani, ka gane, magana ta ta'addanci, magana ta kidnapping, magana ta sace-sace, magana ko ba gane ba ta antiyo, ko ba gane ba da smuggling misali na ƙwayoyi, shan su da makamai. Duk wannan shi ya tattara ya haɓakar da, ko ba gane ba, kuma misali shine maganar insecurity ko maganar rashin tsaro. Muzammil, abinda muka dinga faɗa a gwamnati kenan, muna ta bata shawara, muke cewa ku lura fa insecurity karuwa yake. Mun yadda, mun amince an samu sauƙi a maganar insurgency, dole ka ba wa
irin mutanen da suke a gwamnati an samu sauƙi ta wannan
a North East, ko ba gane ba, dole ka yaba gwamnati, ko ba gane ba, a wannan ɓangaren ta yi ƙoƙari, ka gane, amma maganar insecurity, ka gane, da ya shafi kowa, kaga a nan sai ka ce gwamnati, ko ba gane ba, kusan a yau ɗin nan masu lura da al'amuran yau da gobe sai su ga gwamnatin ma da ta wuce ta baya ta Jonathan ta taɓuka abin arziki a maganar insecurity.
da ya shafi kowa,
Kuma wannan abin haɓakarsa, Muzammil, yana tattare da tsare-tsaren tattalin arziki wanda wannan gwamnatin, ko ba gane ba, ta dinga fito da shi da kuma shakulatan ɓangaro da take. Amma ka gane abin da ake cewa wider consultation, ka gane, ya zama da shugaban ƙasa yana da kunne dubu, yana da ido dubu, ka gane, kuma yana sauraron koken jama'a. To da ba mu tsinci, ko ba gane ba, halin da muka tsinci kanmu ba, ba ma a ƙasar ba, musamman arewacin ƙasar nan, Muzammil. Kamar yanzu kafin mu je ko ina, yau tun da ake a ƙasar nan ba a taɓa rashin imani ba irin abin da aka yi a Sokoto, mutane da ransu, ko ba gane ba, ka ƙona su. Amma wannan ya biyo, ka gane, sakamakon yadda kwamrar kullum yake faɗa, ka yi komi ba komi ba na su kuma abin da 'yan IPOB suke wannan 'yan sanda guda uku, ka gane, misali suka kama su suka kashe su, duk da dai waɗannan kashewa suka yi. Kaga waɗannan mutane ba abin da aka yi musu. Bayan shugabanni na IPOB sun je sun samu shugaban ƙasa, har yake cewa to za mu duba al'amuran Nnamdi Kanu, amma mutanen nan suka je suka yi wannan ta'addanci. Su kuma namu na ɓangaren arewa, ka gane, suka je suka yi wannan rashin imanin daga Lagos ɗin nan, ka gane, shugaban ƙasa tun jariri ne zai dira a Sokoto ya jajanta mutanen Sokoto, ko ba gane ba, ba ma ya je har wurin da abin nan ya faru, sannan ya koma Abuja. Sannan mu ji ya bawa, ko ba gane ba, ba zuwa ziyara ba, misali tunda Chief of Army Staff mutumin Sokoto ne, mutumin Bodinga ne, mu ji shi ma, ko ba gane ba, shugaban kasa ya bashi umarni ko ma Sokoton nan abin da za a yi, ka gane, a stabilizing din wannan jihar. Kaga har yanzu babu wani bayani. Kar ka manta lokacin da shugaban A'a, daga bakinsa misali.
Jajanta, honorable.
Ai yanzu ina faɗa maka, yanzu da Omicron ta fito, kullun shugaban ƙasa, Omicron da ta fito a Corona, A USA kullum sai ka ji shugaban ƙasar America ya fito yana ta bayani, wannan fa 'yan ƙasar ka aka hallaka.
cutar corona.
Sannan na biyun su akwai 'yan makaranta, abin tausayi, na Federal Government College Yauri, yau sun kai wata 6 ba wanda yake zancen su.
Suna hannu.
Suna hannu. Sannan Muzammil, eh, suna da yawa, sun kai wurin 60 ko 70.
Suna da yawa kuma.
Sannan Muzammil, kakkamanta tun da ake wannan yaƙi na Boko Haram da kuma yaƙi ma na rashin tsaro, ba a taɓa kashe mana general ba a filin daga. Shugaban ƙasa, ka gane, ina zato yana Scotland ko yana Faransa aka yi wannan abu, amma ya ɗauki jirgi, ka gane, ya wuce South Africa, ko ba gane ba, taron baje koli. Kamar yanzu misali da ya zo yanzu a yanzu ya wuce Turkiya. Kuma yanzu in ka duba duk taron nan, misali China ta kira mu saboda ta rena ƙasashen Afirka, Rasha ta kira mu saboda ta rena ƙasashen Afirka, Japan ta kira mu saboda ta rena ƙasashen Afirka. Ka gane, ita ma yanzu ta kira, ko ba gane ba?
Turkey ɗin? Ita Ma irin wancan kiran na China ne?
Turkey, of course. Irin wannan ne. Ko ba gane ba, kira ne da yanzu duk nahiyar da ka sani a duniya sun gama cinye arzikinsu, inda arziki kawai ya rage Afirka, wannan essence ɗin.
Kiran na mene?
Ka gane, in misali ai mutum so yake taimake ku, ai kamata ya zo gidanka, ka gane, ya kira shugabannin, amma ba kullum a ce ku tashi ku tafi ba. Yanzu kamar yadda ka gani an je UAE ɗin nan, za ga duk a wannan ziyarce-ziyarcen sai Yawa duka sai ga abu biyu.
Haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
Me ya damu ƙasar nan? Ai abin da ya damu ƙasar nan shine na farko shine rashin tsaro, na biyu shine rushewar tattalin arzikinmu. Saboda haka sai ka ga duk a wannan yawace yawacen da aka yi, ka gane, a shekara 6 da rabi, yanzu an dubi shekara 7, shugaban ƙasa ya yi yawo a duniya na kusan shekara ɗaya, na sama da kwana 300 ka ƙirga yawace yawace.
In ka tattare kwanakin.
Eh.
Shekara ɗaya na tafiye-tafiye ne.
Na tafiye-tafiye, me ƙasar nan ta amfana da shi? Tsaron mu ya inganta ko kuma tattalin arzikin mu ya inganta? Guda ɗaya.
Amma an kawo makamai daga Amerika.
Ina faɗa maka misali, ka gane, shi dalilin da ka ga har mun samu wannan makaman saboda Donald Trump ne, shi ɗan kasuwa ne. Yace ni babu ruwana da wani abun nan, ni ku bani kuɗi kawai.
Zan sayan muku. Ku je ku kawai da shi.
Ni zan sai muku duk abin da za ku yi, ku je ku yi. Ka gane, shi kuma Barack Obama da ya ƙi sayar mana, sai amfani da magana, ko ba gane ba, ta human right ya ƙi sayar mana da makamai.
Haƙƙin ɗan adam.
Ka gane, amma shi Trump babu ruwansa. Yau da shi da shugaban ƙasa, duk ɗin kuɗin ku za ku tsaya ku bashi, zai ba ku makaman nan. Ba shi da wani mushkila, ba shi da wani haufi. Aiki na farko na kowace irin gwamnati a duniya shi ne ka kare rayuka first na al'ummarka tare da dukiyoyinsu. Yanzu ɗan Najeriya, ko ba gane ba, a shekara 6 da rabi ɗin nan a ina ya tsinci kansa? Na biyunsu, ko ba gane ba, in muka wato muka expanding, akwai maganar tsaro ta abinci, abin da muke cewa food security. Yanzu ɗan Najeriya a ina ya tsinci kansa? In ka zo akwai magana ta, ko ba gane ba, educational security, ilimi. Ɗan Najeriya a ina ya tsinci kansa?
A fannin ilimi.
A fannin ilimi. Uwa uba magana muke ta lafiya, health security, ɗan Najeriya a ina ya tsinci kansa? Sannan magana muke ta abin da ake cewa makamashi, tsaro na makamashi, ko kuma mu ce abin da muke cewa energy security, ɗan Najeriya yanzu a ina ya tsinci kansa? Sannan akwai magana ta abin da ake cewa housing security, ɗan Najeriya yau muhalli da komi, yau ina ɗan Najeriya tsinci kansa?
Muhalli da gida ne.
Wancan kaga shine primary, waɗannan kuma su ne 'ya'ya masu biyo baya.
Ya ma ka ce gwamnatin tana iya ƙoƙarinta wajen tsaro. Yanzu kamar wutar lantarki, a nan shirin kun faɗi cewa gwamnatin Buhari ta samar da wutar lantarki, kawai ɗauko ta ɗin ne ba a yi.
Ni ban taɓa faɗa maka haka ba.
To.
Abinda na ce maka, abinda ta zo ta tarar megawatts 1,500 maximum, ba mu taɓa generating more than 5,000 megawatts ba.
Honorable, megawatt 3,200 ta zo ta taras.
A'a, ina faɗa A'a, ina faɗa maka generation ne.
Abin da PDP ta tafi ta bari.
Ai har yanzu ka gane wani abu, duk power plants ɗin nan PDP ce ta yi su.
Amma wani rabu ta iya samar da wutar ba.
A'a, A'a, ina faɗa maka a har yanzu in ka duba ma wannan satin megawatts ɗin yayi wannan, yayi dropping ai. Abin da nake ce maka, that is the maximum output da zamu iya fitarwa, 5000 megawatts.
Ya ƙara
Amma distribution, rabar da ita wutar, maximum daman 3,000 ce, 3,500. Amma ina faɗa maka, wanda ta zo ta ce canji, wanda ta zo ta ce next level, me kake expecting? Wanda ta kurayi take cewa duk gwamnati ta kasa samu da wuta a wata 6 ta gaza. Amma ina faɗa maka one single megawatt ba su iya generating ba. Ina faɗa maka babu wani power plant a shekara 6 da suka gina wanda yake maka generating 10 megawatts.
Ina wancan kashin bila ɗin da aka ce akwai wutar da aka ce za a samar a watan Disamba To.
Kashin bila ai Jonathan ne yi ta. Ina faɗa maka megawatts nawa za ta bayar. Akwai Gurara ma, duk waɗannan dama-damai ne, ko ba gane ba, wanda za su sadar da 30 megawatts ne. Ka gane, wancan 40 megawatts ne, da kuma wannan da suka bayar. Na faɗa maka kullum, ina faɗa maka ba wanda ya taɓa zuwa wurin, shine Zungeru power plant wanda zai ba mu 400 megawatts. Saboda haka
Amma honorable, sun ce shi wannan kashin bila ɗin da za a gama watan Disamba nan.
A'a, kashin bila, ka gane wani abu.
Wai ko da PDP.
Ta faru ai su suka ƙara.
A ba abin da suka karasa, dama kuɗi ne an riga an ba kamfani SEC, ba abin da suke, everything has been done, an riga an yi signing, an ba da kuɗi, kuma SEC din suna aiki. Magana ce kawai ta evacuation ɗin wuta, ka gane? Shikenan, wannan transmission line ɗin ya zo kashin bila kawai a jona, ka gane? Wannan a dan samu a ba wa dan wannan state din. Na faɗa maka 40 megawatts ne a arziki da population ɗin Najeriya 200 mutum miliyan 200, to me 40 ko 25 megawatts za ta yi. Ina faɗa maka, in ka duba, na faɗa maka a shekara 6 yanzu ko first 4 years na Al-Sisi, shugaban ƙasar Egypt, he was able to generate more than 10,000 megawatts.
Ya samar da wutar lantarki megawatt 10,000.
10,000, kuma da maganar iskar gas da maganar sola, ba maganar ma hydro. Kamar yanzu da muke magana ne ai na faɗa maka maganar Mambila, ba magana ta, babu dalilin ta, ba wata kwangila da za a sani.
Shi mai rikicinta ne Mambila din?
Ai rikicinta, ina faɗa maka, ko ba gane ba, shine the more you see, the less you understand.
Kamar an ce akwai shari'a a kai.
Akwai magana kamfani Sunrise, ka gane, Energy, ko ba gane ba, da suka zo suka ce ai su ne suka yi packaging aikin, saboda aka ya za a zo a sideline din su, suka kai kara kotu. Amma ba wannan duk muke magana ba. Mu dawo da wannan musifa, ina fa kaɗa maka da bala'i da ya dame mu. Muzammil, tun farko abin da ya cuci tsaro kuma muka ba su shawara, na farko tun daga recruitment, ibar jami'an tsaro din, na biyun su magana ta training din su, na ukun su kulli ina faɗa maka magana ta kayan aiki, na hudun su uwa uba shine welfare din su, ka gane Muzammil? Duk waɗannan shawarwari lokacin da shugaban ƙasa, ina faɗa maka, ya ci a zaɓe 2015, kafin ya kama, ko ba gane ba, rantsuwa ta office, wallahi tallahi ɗaya biyu kalilan makusantansa kuma very close, mun zauna da su, mun ba su a rubuce, mun ba su shawarwari.
aiki, Yanzu waɗannan shawarwarin har yanzu kuna nan akan su?
Muna nan.
Ya kamata ku maimaita mana saboda ana ta korafin cewa Kawo solution.
Ko ba gane ba. Ai solution tun farko wani faɗa maka ɗaukar recruitment sai Yawa, yanzu in ka duba, ko ba gane ba, dole ka yaba wa jami'an tsaron mu, amma rashin abin yi, ka gane, na ƙasar nan ya zama na wani yana shiga har tsaron ne ba dan yana so ba, dan bayi da wani abu.
wajen ɗibar aikin jami'an.
Babu wannan abin da muke cewa kishin ƙasa da san ƙasa wanda zan iya sadaukar da rayuwata saboda ƙasar. Na farko kenan. Na biyun su, na faɗa maka, bayan an ɗauke ka, training is very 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 important.
Riga musu training.
Horo, ka gane, 24 hours. Sannan kuma ina kayan aikin yake? Yanzu ka duba irin wannan yan ta'adda, ka duba irin kayan aikin da suke da su, in aka nuno su a social media, ko ba gane ba, da bidiyo da sauransu, sojojinmu da irin kuma alburusansu. Sannan ina faɗa maka, bayan duk waɗannan abubuwa sai maganar, ka gane, welfare. Menene makomar waɗannan irin bayan Allah wanda aka kashe? Yanzu misali wanda suka kamo wa Dume, idan aka kashe su, me makomarsu? Yanzu CP wanda ake zanga-zanga ta shi a DCP, me makomarsa, ko ba gane ba? Yanzu ina faɗa maka, wannan general da aka kashe a filin daga, ko ba gane ba, wanda ya fita ya gumurzu ya hana a kama garuruwan nan, me makomarsa? Ina faɗa maka, Zulum ne fa ya tashi ya zo Kaduna ya sami iyalinsa.
Gwamna Zulum na Borno.
Zulum, ban ga minista na tsaro ya je ba. Misali nake faɗa maka. Duk waɗannan sojoji da 'yan sanda, ko ba gane ba, da ya sunansa paramilitary, NDLEA ne, custom ne, immigration ne, civil defense ne, duk waɗanda da ka sani ba wanda baya ba da gudunmawa. Mecece makomon waɗannan bayan Allah in yau suka kwanta dama a filin daga? Babu. Amma shawarwari, ko ba gane ba, da muka dinga ba wa shugaban ƙasa tun farko farkon farko, muka ce kowace jiha, Muzammil, a gidaje 30 30, 10 na officers, 30 na other rank, saboda shi kullum a war front, ka gane, shi ne yake ɗaukar wuta, ka gane? Sannan wannan kaga duk basu bi waɗannan shawarorin ba. Muka ce musu duk lokacin da mutum ya kwanta dama, shugaban ƙasa hannu da hannu ya ɗauko wannan gida ya ba wa iyalin wannan mamaci. Sannan kuma a duba iyalansa, misali ya creating office directly answerable to him. Menene makoma irin waɗannan?
Wato office da kai tsaye da shi yake mu'amala.
Yawa, da shi yake mu'amala. Matan bayan Allah nan me makomansu? Ƴaƴan mai makomansu? In baki da aikin yi, ga automatic aikin yi. In ƴaƴan nan ga wani tsari na scholarship da ake musu. Kuɗin nan duk da na dinga baku na makamai suna ina? Ina makaman nan? Shi ma, ka gane, ya ce directly akwai wanda yake ganin mushi waɗannan abubuwa. Kar ka manta fa NSA ne da kansa yake cewa su basu ga makamai ba, ba san inda kuɗaɗen su kai ba. Haka Allah ya ji kan rai Chief of Army Staff, shi ma ya zo gaban majalisa ya bada wannan shaida. To ai kaga wannan duk ya isa misali, ka gane, an karar da shugaban kasa. Kuma population da muke da mutum miliyan 200 a yau, Muzammil, na rantse maka da Allah, in kana son mutum miliyan 1 zaka ɗauke su aikin nan. Akwai irin abin da ake cewa aiki, ko ba gane ba, na wucin gadi, saboda ga national security issue ya shigo, a yi ta in rashin tsaron, ko ba gane ba, ta ƙare, su kuma a samu musu abin yi. Misali yanzu bari mu faɗa magana misali kafin kwamar da intervene. Yanzu kaga akwai kuɗi da aka samu wannan satin a account a Fidelity Bank na Diezani.
Dala miliyan 72 misali.
Dala miliyan
72, eh. Sannan kuma kar ka manta akwai zinarinta ko gwalagwalanta. A shekara 10 da suka wuce abin da aka yi musu kuɗi dala miliyan 40. A yanzu darajar su ya kai dala miliyan 100. Misali yanzu ɗauki waɗannan Gwalagwalanta da gwalagwalanta kawai.
A asusunta. Gwalagwalanta Karɓe.
Eh, wanda aka karɓe.
Bayan ta yi minista.
To yanzu in ka ɗauka, yanzu ka ɗauki wannan sum ɗin, kana zancen dala miliyan 170 kenan, misali nake faɗa maka. Kaga wannan ya isa misali in so kake yi, kaga waɗannan kuɗi ba dalilin zuwa, ka gane, ka je ka nemi bashi, kaga sai ka tura su a wurin ɓangaren tsaro. Babu dalilin za a je a neman bashi. Ka gane, na faɗa maka watan da ya wuce shugaban ƙasa ya ce ya an taya wa gwamnoni biliyan 600, ko ba gane ba, da 59. Me za shi da kuɗaɗen nan? Amma shi kuma an ce tsaro misali, ka gane, za a je a ciwo mishi bashi ne, misali nake faɗa maka. To in ka gangaro misali kamar da nake faɗa maka policies ɗinsu na wannan gwamnati, sai ka rasa ma wa yake ba su shawara, Me suke tunani, ko ba gane.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Kawar Bello Baski Fage, ka ji yadda honorable ya kwaso batun yadda harkar tsaron ne yake da badakalar da suke ciki da abubuwan da ya ce sun zamanto na damuwa. Ta ina kake kallon matsalolin tsaron nan musamman da suka fara cikin wannan satuttuka?
Muzammil, tsaron arewacin ƙasar nan ya samu kansa a cikin wani irin mummunan hali irin wanda a duniya ban taɓa jin wata al'umma da ta tsinci kanta a cikin irin wannan halin irin mu. Hati Muzammil, a cikin wata 11 an kashe mutum 3,125 'yan arewacin Najeriya. An sace an sace, akwai jaridar Punch ta buga, an sace mutum 2,703 a arewacin Najeriya.
Akwai ƙididdiga ne na jarida
A satin da ya wuce, Muzammil, an banka wa mutum 40 wuta. Idan ka dawo yau wata 6, 'ya'yanmu 'yan arewacin Najeriya suna hannun 'yan ta'adda. Satin da ya wuce tsakanin Kaduna zuwa Zaria an kashe mutum 5, an sace mutum 7. A cikin wannan irin taɓargazar da aka yi mana a arewacin Najeriya, ka kalla fa, a wata 11 an sace mana mutum 3,125, an sace mutum 2,703, an sace yara sama da 100 da wani abu suna hannun 'yan ta'adda a cikin wata 6, Muzammil. A satin da ya wuce an kashe mana mutum 40. A shekaran jiya jiya nan an kashe mutum 5. A ce kuma wai shugaban kasa a jiya ko kuma a satin da ya wuce wai ya ɗau jakarsa wai ya tafi Taki, wai taron kulla alaka tsakanin Taki da Afirka. Ka fatina ana cikin mana wannan abin, shugaban kasa ya tashi ya tafi Lagos. Shin yaro ɗaya aka kashe a jihar Lagos, ana magana wannan Sylvester Oromoni, aka tafi kaddamar da littafi jihar Lagos. Yanzu wannan yana nuna kulawa? Yanzu wannan yana nuna commitment? Ka me talaka kake sanya maka? Me talaka zai ma a wannan halin? Me kake so talaka ya maka? Mu daina yaudarar kanmu.
Amma ga shi ana faɗa batun Boko Haram yanzu babu ita. Honorable da kansa yake cewa Ina nufin ta yi ƙoƙari, gwamnati ta yi ƙoƙari.
Zuwa yake maka babu Boko Haram? Wane ne ya
Ce maka ban ce babu ita ba.
Ajiye wannan maganar.
Abin da nake faɗa maka, na ce mutane sun kasa bambanta magana insecurity da insurgency.
Kun yaba masa, kun ce abin ya ragu, abin ya ragu, eh.
Kana ji ko? Mu ajiye wannan magana, Muzammil. Saboda haka abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, babu yankin da zai faru a Najeriya ya ci gaba da faruwa. Mu zuba ido akai. Inda barka jin gama, a tsarin aiki a Najeriya, shi ma'aikaci idan yana aiki ba ƙasa yake yi wa aiki ba, kai da ka bashi aiki shi yake yi wa aiki. Saboda lalacewa mu haka muke. Waɗanda suke gudanar da aikin tsaro, abin da suke buƙata su ga concern da kulawa da damuwa daga ɓangaren shugaban ƙasa zai ga aiki. Duk waɗanda suke waɗannan abubuwan fa arewacin Najeriya an san su, an san inda suke, ba wai fa suke ba, ba su fi ƙarfin gwamnati ba, duk an san su. Duk yanzu idan ka ɗauko dajikan nan, Muzammil, ka ɗauko su, an san inda kowane ɗan ta'adda yake, an sani. Idan ka ɗauko tsakanin Kaduna abin da ya kai Zaria, zaka ji an ce Balere ne, an san inda Balere yake. Idan ka dawo Sabon Birni da sauransu, zaka ji an ce Dogo Gide ne. In ka tafi ɓangaren Kebbi, zaka ji an ce Alhaji Damuna ne. In ka dawo ɓangaren Isa, zaka ji an ce maka Bello Turji ne. Zaka ce mana jami'an tsaro ba san inda Bello Turji yake ba? Za a gaya mana wannan? Al'umman waɗansu daga cikin mutanen cikin mu su suka jefa mu ga wannan halin da muke ciki. Bello Turji maulidi yayi, sai da ya raba kati zai maulidi, kuma ya zo maulidin sai tashi. Bello Turji ba a cikin daji yake ba, yana naɗa hakimai ya cire ya rufe masallaci. Ka ce min da Bello Turji da Dogo Gide da Ɗan Yalo da wane ne, duk gasu nan da sauransu. Duk wani mai aikata laifi, in ka ba police goyon baya na Najeriya, sai sun kamo shi.
Kana yaba musu wajen aikin su.
Ai abin ne sananne, Muzammil, ka gane ko?
Comrade, Yanzu ba ai ba?
Haka ji. Haka ji, haka ji.
Ko ba gani ba, ba gani ba.
Ina zuwa, ka gane ko? Ka gane ko? Haka ji, Muzammil, abin da ake a Najeriya, ina fatan ka gane. Yau shugaban kasa ya bada executive order ya ce idan ba a kawo su Bello Turji ba, su Dogo Gide, su Alhaji Damuna a cikin sati ɗaya, mutane uku nan sai sun ba kujerar su. Ka ajiye magana sojoji. Sojoji ana saka su a cikin wannan rigima ne, ba rigimar su bace. Yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara haddasa ta ma, ba rigimar soja bace.
Ta waye rigima?
Ai idan ka ɗauko tsarin tsaro kala tsaro, ina zuwa minti da in ka ɗauko tsarin tsaro, tsaro kala uku ne, ko kuma gudanar da tsaro ana gudanar da shi ne ta fuska guda uku, Muzammil. Na farko, ana gudanar da lamarin tsaro, akwai abin da ake ce masa tsaron kulawa da walwalar ɗan adam, da kuma tsaron cikin gida, da kuma tsaron waje, shine human security da internal security da kuma external security. In ka ɗauko duk abin da ya shafi aikata laifi a cikin.
Cikin ƙasa duk abin da ya shafi muna-muna da dabaru a yi sata ko a yi wani abu na kashe mutane a cikin ƙasa, babu wanda ake ba wa training wajen kare irin wannan abin irin jami'in ɗan sanda. Ko kurtun ɗan sanda in ka gwada shi ta fuskar kare laifi, inda ya samu kulawa a Najeriya, sai ka ga ya abin da ya dace. Kurtun ɗan sanda. Ina fatan ka gane. Saboda haka ɗauko sojoji da ake ma ake sakawa a cikin wannan aikin ba aikin su ba ne. Kuɗaɗen nan da ake ɗauka ake tumbuza wa sojoji, a zauna a gyara harkar police. Yanzu ana magana cewa wai a ƙara musu albashi, ba magana ƙarin albashi ba ne.
Ana magana akwai walwala kuma.
A minti ɗaya, Muzammil, mu gaya kan mu gaskiya. Ka gane ko? Ba magana ƙarin albashi ba ne. Ka gane ko? Magana ake ta a dawo da martabar aikin.
Ta yaya?
Kuɗaɗe da aka ɗauka ake tumbuza wa sojoji, a dakatar da su, a tura su su tsaron ƙasa. A dawo a kalli menene yake faruwa a cikin ƙasa ta harkar security. Abu na farko da ya kamata a fara kulawa da shi a gidan ɗan sanda shine a kula da kuɗaɗe da ake sako wa 'yan sanda na gudanarwa. Kuɗin gudanarwa, abin da ake ce masa contingency. Kuɗi in ka bincika, kwanakin bayan mun yi wani lissafi, kusan duk police station ɗin Najeriya babu wacce take samun 20,000 a mazaunin kuɗin gudanarwa duk wata. Ka gaya mun dan me ba za a cin hanci da rashawa?
Bincike ne wannan kuka yi?
An yi shi. Ka gane ko? Ka ɗau kasafin kuɗin, ka nemi ka ɗau kasafin kuɗin da ake saka musu, ka kalli wanda aka sako musu, sannan ka bincika ka gani cewa station nawa muke da ita a Najeriya, kowace nawa ya kamata ta samu. Ina fatan ka gani. Sannan ka dawo, idan ka dawo ka kula da wannan, ka ɗauko idan kuɗin Najeriya zai ƙare a cikin gyara internal security, sai ka sa tsakanin DSS da police. Sannan ka saka mai kulawa, shi ma wanda zai kulawa da su ka sa mai kulawa, shi ma mai kulawa ka sa mai kulawa. Duk inda ka ga wata tangarɗa a fito a hukunci yadda ya kamata. Ina fatan ka gane. Ka gani in ba a gyara ba. Maganar da ta shafi matsalar wani menene da menene, sai kuma ka dawo menene yake faruwa a tsaron shi karan kansa. In ka ɗauko tsaro gabaki ɗaya, tsaro, duk abin da yake nuna kulawa ta fuskar tsaro. Bari in gaya maka aikin shugaban ƙasa ta fuskar tsaro. Na farko, ya kula da rashin gaskiya a cikin harkar tsaro. A yanzu a cikin gwamnatin nan ta tabbata cewa ana zargin da yawa daga cikin jami'an tsaro suna ba wa 'yan ta'adda bayanan sirri suna shigowa.
Wannan rahoto ne.
Rahoto ne. Yanzu kamar bari in baka wani misali, ta ya za a shiga cikin NDA ba tare da wani cikin gida da zai ba da bayani ba? Ta ya za a yi hukumar DSS, mun ji da, ta ya za a yi hukumar DSS, ta ya za a yi hukumar DSS ta ba da bayanan sirri cewa abu kaza zai faru, kuma a ƙyale abin ya faru ba tare da an ɗau mataki ba, in ba tare da bara gurbi na ciki ba? Ta ya ake maganin bara gurbi? An sani, ana gani yau za a ce za a ɗau jami'an 'yan sanda, muna gani ana raba aikin 'yan sanda tsakanin 'yan uwa da abokanan arziki da sauran 'yan siyasa, suna zuwa su raban su siyasa da shi. Ɗan ƙasa wanda yake kishin ƙasa ya je ya nema a hana shi, an ce ya je ya cike, ya sai extra, ya je ya kaza, ya je sai scratch card, ya je interview, nan kuma ana ba wa 'yan siyasa suna rabawa, ba wai ake ba. Wannan abin ya saba da dokokin ƙasa kuma crime act ne. Na ɗaya kenan.
Abin da ya bayyana gare ka.
Minti ɗaya, sauraron ni, ai ba a ɓoye ake yi ba, an san ana yi. An san ana yi. Kwanakin baya an yi rigima tsakanin Police Service Commission da IG, kuma duk akan irin waɗannan abubuwan ne. Hajiya Naja ta fito ta bayani akan irin wannan, ba ai komai akai ba. Na biyu, mu dawo kan rashin kayan aiki. Muzammil, ta ya za a ce da gaske ake za a fidda kuɗi na siyo makamai, sannan a ce babu makamin, ba kuɗin, sannan waɗanda ake zargin an ba kuɗin ana kallon su a yi musu mukami su tafi su zama ambassadors? Ina so fa ka kalli wannan abu. Ka gane ko? Me isa ake fidda kuɗi? In dai za a ci gaba da fidda kuɗi ana alfaharin wannan gwamnatin ta fi kowace gwamnati kashe kuɗi akan harkar tsaro, kuma sannan babu kayan aikin, kuma ana zargin an sace. In dai zaka fidda kuɗi ana zargin an sace, ba kai komai akai ba, kuma ka sake fiddawa, kuma baka hukunta waɗanda ake zargi ba, ba a yi bincike ba. Magana ta uku, Muzammil, cin hanci da rashawa kenan ta fuskar tsaro. Magana ta uku, Muzammil, mu dawo rashin gudanar da aikin yadda ya kamata. Tun da ake zuwa ake kashe mutane, wa ka taɓa ganin cewa an kama an hukunta an ce shine yake kula da ɓangare kaza bai aikinsa ba? Shin wuraren da wannan abin yake faruwa babu commissioner of police?
Ka sani ko sanarwa ne ba a yi?
Ba magana sanarwa ba ne, ai ba
Sannan za a hukunta, ba za a ce an tallata ga an kama wani.
Ai duk irin wuraren da ake yake waɗannan abubuwan yake faruwa ba a ɓoye ba ne. Ba za ka ai cire commissioner of police akan rashin aiki ai ba wani ɓoyayye. Za ka ji an ce yau an cire commissioner of police na Katsina, yau an cire na waje kaza, saboda ba sai an ce ba, ai daga lokacin da abu ya faru za ka ji ba a cire kowa ba. Tun da kake wani, shin babu commissioner of police, babu area command, babu civil defense commander, babu wakilcin SSS, babu wakilcin NIA, babu brigadier general a jihar, babu kowa? Wa ka taba jin cewa an zo an ce area da abin yan ta'addan nan fa, barin gaya maka, a cikin ƙauyuka suke? Zaka ce babu DPO a cikin ƙauyukan, babu komai da komai? Akwai. Magana ta uku, Muzammil, shine man power. Man power, kowa ya san ba mu da isassun jami'an tsaro a ƙasar nan, amma me zai maganin rashin jami'an tsaro da muke da shi a ƙasar nan shine, ka taba jin gwamnati ta fito ta ce duk wani wanda ake bashi jami'in tsaro suna bin shi daga yau a daina? Yau a ƙasar nan in dai kana da kuɗi za ka ga jami'an tsaro an baka su daba daba, ko kai ba kowa ba ne. Za a baka na SSS, za a baka na police tabinka. Ƙasar da ake magana jami'an tsaron ta ba su kai sun kawo ba, ƙasar da take fama da irin wannan rashin tsaron.
Da shi wannan ba da jami'an
A daina akan ne Yanzu ya kamata a ce al'ummar da ta rasa tsaro, sannan ka tadda wai al'ummar sai mutum biyu ne suke samun tsaro, da wanda yake da kuɗi da kuma wanda yake da mulki, can kuma ana kashe al'ummar. Yau ka ga mutum in yana da kuɗi a hannunsa, zaka gan shi da jami'an tsaro na SSS, na police, taɓa taɓa suna bin shi da makaman da aka siya da kuɗin talakawa. Sannan kuma Muzammil, yau fa a lalacewa ƙasar nan, yau kowa yana da ɗan sanda, kowa ana mai jiniya inda ya isa. A yi wa kwamishina, a yi wa yau fa a yi wa kowa. Yau MD ma, yau in kana MD zaka iya kunna jiniya kai yawon ka ƙasar nan, ba abin da zai faru. Wannan yana nuna concern, yana nuna kulawa. Sannan Muzammil, mu dawo ɓangaren shari'a.
Ko bar za mu dawo nan, so da zan dawo, za mu je sashen mu na talla. Idan mun dawo sai ka kalla mana batun shari'a bayan mun je ga honorable. Abubuwan namu da yawa, kusan batun tsaro ne zai cinye mana shirin. Za mu leƙa sashen mu na talla.
As the world changes to knowledge-based economy driven by quality human resource, Capital City University, Kano, emerges with accessible and high-value education for now and the future. Capital City University, Kano, provides sound, innovative training programs built on 21st century techniques that promote student-centered learning for the economic, social, scientific, and technological needs of society. We operate our study campuses in very secure locations within the city of Kano, namely Civic Center and Dawaki Road. We offer programs across multiple disciplines, especially in science and medicine, with courses like biotechnology, computer science, nursing, pharmacy, and software engineering, amongst others. And right now, admission process is open to interested applicants with JAMB requirements. For more information, call 070-4044-0406 or log on to www.ccuk.edu.ng. We are proud to be a part of your quest for excellence and functional knowledge and skill. Capital City University, Kano, intellection and integrity. Integrity. Integrity.
Makarantar AMT Learning Center ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu son koyon Turanci da aikin jarida. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, tun daga kan 'yan boko masu son bunƙasa Turancinsu, kai har ma da waɗanda ba su taɓa shiga boko ba. A ɓangaren koyon aikin jarida kuwa muna da ajin Diploma in Mass Communication, ingantaccen kwas da zai koya muku aikin rediyo da talabijin, kai har ma da newspaper. A AMT Learning Center akwai ajin da ake koyar da sana'ar haɗa sola a gida da kamfani komai girman su. Masu son koyon kwamfuta ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa akwai ajujuwan koyon kwamfuta, ku iya sarrafa ta tamkar wanda ya haɗa ta. Za ku iya sayan fom a kantin Garba Karfa da ke Na'ibawa Zaria Road, ko a makarantar wacce ita ma take a Na'ibawa Zaria Road. Za a fara karatu a ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekara. Domin ƙarin bayani a kira 08027808267 ko 08144642270.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8 Rafin Ɗan Nana, daura da ofishin Kedko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
Yayin da duniya ke sauya akalar tattalin arziki bisa zurfin ilimi da nagartar nazari, an yi dace da bullowar jami'ar Capital City University Kano da tsarinta na sahihin ilimi mafi kusa domin ci gaba na yau da gobe. Capital City University Kano na ba da kwakwarar ilimi da horarwa ta kafar sababbin dabarun karni na 21, mai ba da fifiko ga yaye ɗalibai da za su zamo silar biyan bukatun al'umma a madafun yalwar arziki, zamantakewa, kimiyya da fasaha bai ɗaya, kuma bisa doron gaskiya, nagarta da bunƙasuwa.
Mun samar da tsangayoyinmu na karatu a mahallai kyawawa a yankunan Civic Center da kuma Dawaki Road, duk a cikin birnin Kano. Muna da manhajoji da fannonin karatu daban-daban, musamman a matakin kimiyya da harkokin lafiya irin biotechnology, computer science, aikin jinyar asibiti wato nursing, pharmacy da software engineering. Jami'ar Capital City University na aiki tukuru da kayan aiki na sahun farko ko ina a faɗin duniya. Bugu da ƙari, ga mu da ɗakunan gwaje-gwaje, laboratories, wanda babu ƙaranci, kuma duk wannan so mataɓi ne da farawa ga duk masu neman gurbin karatu muddin ana da shaidar jarrabawar JAMB. Domin ƙarin bayani sai a kira 07040440406 ko a ziyarci shafin www.ccuk.edu.ng.
To, barkanmu da dawowa. Honorable, kafin kwamar da ya sha ruwa, a jawabansa na ga ya ɗau zafi. Ya ce shi yana ganin 'yan sanda ya kamata a dawo da harkar tsaron nan, ba sojoji ba. Kuɗin da ake antayawa a daina zuba sojoji, a dawo da 'yan sanda. Ya ka kalli wannan hikima ko shawara da kawai?
Wannan a shawara ce mai kyau. Ina faɗa maka, ai wannan tsarin, Allah ya ji kan rai, ko ba gane ba, Shehu Shagari ya ɗauko. Ya so wa 'yan sanda kayan aiki da makamai da komi, ko ba gane ba, a Second Republic. Bayan an yi juyin mulki, duk irin waɗannan makamai aka ɗauka aka yi transferring ɗinsu, aka ce ai Shehu Shagari ya ƙarfafa police, ka gane, aka mayarwa da sojoji wannan kayan aikin. Kuma abin da zai baka mamaki, Allah ya ji kan Shehu Shagari da gwamnatinsa, ba a taɓa gwamnati ba, ko ba gane ba, wadda ta so makamai, ina faɗa maka, ta so 'yan sanda, ta so sojoji. Ina faɗa maka fa, yaƙin da aka dinga yi a North East, wallahi da tankokin yaƙi ne tun da lokacin Shagari. Har yanzu jiragen da Shehu Shagari ya shigo da su, Alpha Jet, da su ake amfani.
Har yanzu.
Har yanzu, ina faɗa maka, da makaman da sauransu. Ka duba iya shekarun da aka yi, ai kaka zaka ci Allah ya ji rai Shehu Shagari, ko ba gane ba, ya rashin tsaro. Kuma kamar yadda ka ji kwamar da ya maka in summary, Mozambique shine yau dan arewa, yau dan kudu in ya karɓi mulki, wani bakin magana muke da shi? Tun daga kan shugaban ƙasa, shine first bus stop zuwa last bus stop, ko ba gane ba, na jami'an tsaro, mutumin arewa ne. Kamar yadda nake faɗa maka, in ka ɗauki NSA, ɗan Maiduguri ne. Allah ji kare chief of staff, ɗan Maiduguri ne. Chief of air staff ɗan North East ne misali lokacin. Haka aka tattara su, amma menene end result? Misali nake faɗa maka, yanzu DSS misali ɗan Kano ne, NIA ɗan Katsina ne, chief of army staff ɗan Sokoto, minister of defense ɗan Kano. Ina faɗa maka.
To ina matsalar take?
That is what I'm saying. Wannan musiba da bala'i shine, ko ba gane ba, kaina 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 kaina. Na faɗa maka, an aje a ƙasar gefe ɗaya, ko ba gane ba, abun bakin ciki, abun tausayi, yan secondary school yau, na faɗa maka, wata 6 suna daji, an FGC ya wuri, Allah ya kuɓutar da su.
Amma abin da yake a ɓoye ana bincike, ya za su suna faɗa su faɗi aikin da suke a ɓoye.
Ina faɗa maka Yanzu ka faɗa mun, wa zai ban matarsa ko ɗansa a daji wata 6 a cikin su, Muzammil? Kuma yadda kuma ya yi maka narrating ɗin waɗannan abubuwan, yanzu wannan satin Hope Uzodimma zama ya didda jami'an tsaro, ya ce ni fa ina son state ɗina ta samu lafiya, Imo. In ka duba da ya ba su duk abin da suke so, ina faɗa maka, sun kamo kidnappers da masu kashe-kashe da wani sun fi mutum 40.
A ranar, a lokacin.
A lokacin. Kuma ka duba irin motocin da irin abubuwan da duk aka samu a wurin, suka shiga dajin kuma aka yi aikin, Muzammil. Suka shiga dajin suka yi aikin. Kuma kar ka manta, in ma 'yan Najeriya sun manta, bari mu kai waiwai adan tafiya. Lokacin da aka kulle airport ta Abuja, za a gyara runway. Runway din da aka gyara shi da yafi kowane gyara a duniya tsada, runway din Najeriya. A over 5 billion aka gyara shi.
Kuɗi naira miliyan dubu
Over 5, less than gyara, less than 3 kilometers na runway or 3 kilometers na runway. A lokacin aka fitar da kuɗi na tsaro, ka gane, aka sa helicopter tsakanin Abuja zuwa Kaduna yana sintiri, aka ɗebi jami'an tsaro, sannan aka dinga sa musu escort daga airport ɗin Abuja ko railway station ya raka su har Abuja saboda tsaron rayukansu da na iyalinsu, ko ba dukiyoyinsu. Ɗan tsako har aka gama wannan aikin, har aka gama wannan aikin, ba ɗan tsako da aka kashe, ba wanda aka yi kidnapping. Amma ran da aka buɗe Ya yi ƙarfi sosai lokacin da aka buɗe airport.
Amma a lokacin kidnapping nan bai ƙarfi ba.
Ya yi ma fi ƙarfi.
Ko ba gane ba, ana buɗe airport aka ci gaba da sata, ko ba gane ba, da kisan bayan Allah. Kuma ina faɗa maka, in abin da kamar da ke faɗa, in sarakuna ne akwai na gindinsu, in malamai ne akwai babban malami ma wanda minista ne, ko ba gane ba, a wannan kunshin gwamnatin, wanda ya fi kowa kuka da kuka da kaza da kaza, har shi yake cewa a bashi kwamanda ma zai jagora a tafi ko Lantan ne ko ina ne a Plateau. To ina son yanzu a bashi jagora, ko ba gane ba, ya shiga Zamfara ko ya shiga Niger da sauran shi yake ta koke koke. Amma har yanzu ba mu taɓa jin bakin bawan Allah nan ba. Kuma duk abin da ka shuka, ko a duniya za ka girbe shi, ko a lahira za ka girbe shi. Kuma Allah shi da kansa, Muzammil, ya ce ya haramta kan zalunci. Na haramta muku zalunci. Gwamnati, wallahi ina faɗa maka, Wadda su ɗauko alƙawarurka, wadda aka fito kwai da kwankwaron aka yi mata kyakkyawan zato. Bangaren tsaro ba ta yi mana ba, bangaren cin hanci da rashawa ba ta yi mana ba, bangaren tattalin arziki ina faɗa maka ba ta yi mana ba in totality. Saboda haka duk lokacin da nake faɗa maka, ka je ka ga irin waɗannan 'yan ta'addan, duk 'yan shekara 15 ne zuwa 40. Saboda haka su ne ƙashin bayan al'umma. Duk lokacin da kake rusa su, to rashin tsaro, ko ba gane ba, sai ka same shi, kuma ba za ka taɓa maganinsa ba, ko ba gane ba, sai ka haɓaka, ko ba gane ba, tattalin arzikin ɗan ƙasarka, ka gane, ka fitar da shi daga kuncin rayuwa, sannan zai kishin ƙasarka. Ah, yanzu misali ka ɗauki ɗan Amerika ɗan shekara 18, 19, zai saba bindiga ya tafi Iraq, ko ya tafi Afghanistan, ko ya tafi Iran, ko ina ka sani a duniya, yana murna zai je ya bauta wa ƙasa. Amma faɗa min yanzu wanda zai tafi filin daga with happiness.
Ya ma an ce akwai masu son zuwa ɗin, damar ce ba ta
Ina faɗa maka, to suna samu. Kuma ina faɗa maka waɗannan yaran ai za ka gansu yanzu kurtu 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 kurtun ga su ɗin yaran, amma a wani hali? Ina faɗa maka yau ana faɗa maka ga general dai aka kashe mana, waye je in banda Zulum? Yau ina faɗa maka ga other ranks, waye je? Ina faɗa maka kwanan nan akwai major da captain da aka kashe mana a Maiduguri, waye je? Saboda haka wannan ne yake demoralizing din troops, ka gane? Amma yau ka duba fa prime minister na Ethiopia, wannan satin ya dawo daga filin daga. Ba soja bane fa, ba kuma tsohon soja ba, farar hula ce kamar ni. Ya tafi filin daga, na faɗa maka ya fi wata ɗaya ana ɗauki ba da shi. Ahmed Abdi ne kuma ne shugaban prime minister na Ethiopia, sai wannan satin ya dawo. Kar ka manta da marigayi Idris Deby, ai shi shugaba Yawwa, always kana gaba.
na Chadi.
Amma a yau ina faɗa maka an kashe ba a taɓa kashe mana zarar ba sai akan wannan shi ɗan Adamawa ne aka kashe mana shi. Ka duba, amma babu wannan. Yanzu kuma gashi ana wannan ɗauki ba daɗin. A wannan satin na faɗa maka an kashe mana ɗan majalisa, ko ba gane ba, sati 2 da suka wuce an kashe mana ɗan takarar gwamna. Wata ɗaya da suka wuce yau ga kwamishina. Wata 2 da suka wuce sarki ne na faɗa maka aka ya fi kwana 40 a hannunsu, first class emir, sannan aka sako shi. Babu wani, ina faɗa maka, damuwa, babu sauransu, because at the end of the day shi foot soldier na faɗa maka shi yake zuwa yaƙi. To kai demoralizing ɗinsa, me zai iya maka? Kamar yanzu kuɗaɗen nan, yanzu na faɗa maka ai hard currency yanzu na Diezani ɗin nan, na maka lissafi dala miliyan 170 ne, ko ba gane? Ɗauki waɗannan kuɗi, ka gane, duk inda za ka samu wanda za su yi maka training police up to date ka ba su. Duk abin da za a yi wani police ka empowering ɗinsu. Yanzu ga kuɗi na 5G ɗinan da aka yi lasisin su, ka gane, shi ma ka datsu wani kaso ka saka tsaro, ka datsu wani tsaro ka ba ma jami'an masu malaman ASUU ɗin nan, ka datsu wani tsaro wani kaso, ko ba gane ba, ka ba wa ɓangaren lafiyar nan. Ina tabbatar maka za ka ga aiki. Kuma in duk makaman nan kake so, yanzu akwai kyakkyawar alaka da tsakaninmu da Afirka ta Kudu. Duk wani irin makami kake so, if you are serious, wallahi zaka samu makaman, kama tankokin yaƙi, kama
South Africa sun fi Najeriya makamai yanzu. Ai mai sauraro ke South Africa.
To mu abin da Abin da nake
Ai an ce Najeriya ce gaba.
Gane, to ai misali mu bullet ma ba ma yi, ka gane, su ba abin da ba sa kera, tankokin yaƙi, duk abin da ka sani suna kera shi. Ai shi sa muka dinga faɗa gwamnatin shekara 6.5 ta guri, ku gama Ajaokuta Steel Complex, duk abin da za ka yi sai da ƙarfi, ko menene da ƙarfi. Yau ku da matatun man ku, misali yau diesel 360, ka faɗa min how many billions za ka kashe, ko kuma millions, sorry, a wurin logistics. Motocin nan duk da mai suke amfani da diesel, ka gane? So babu ɗaya yanzu Dakan me take fadika kawai take. Ina faɗa maka ko boot ɗin nan ina zato ba Dakan ba ta yi. Wanda na faɗa maka ka je ka ga wanda aka kafa rashin zare shine defense industry na Brazil, na India, mene ba Pakistan ɗin nan a wurin su muke so waɗansu abubuwa. To na faɗa maka yanzu ga good relationship tsakanin mu da wannan da South Africa. So duk abin da kake Ai amfani da wannan damar, ka gane?
Ya kamata amfani da wannan damar.
Kuma in magana kuɗi ne, na faɗa maka yanzu dai lakadan ga waɗancan kuɗi a banki, 72 million US dollars, ga kuma na faɗa maka zinarinta, a je a kaɗa musu ƙararrawa a yau sai ka samu dala miliyan.
Wai duk kuɗin ta ita ta samu
Ina faɗa maka, sannan kuma na faɗa maka ga lasisi da aka sayar, ka gane, yau aka yi auction ɗinsu. So duk waɗannan problems wanda zaka iya tackling ne immediately, zaka yi tackling ɗin rashin tsaro, zaka yi tackling ɗin rashin lafiya, zaka yi tackling wannan maganar ilimi da za a tafi strike ɗin nan.
Allah ya kyauta. Bara mu kuma ga Kwamar Bello Basi Fagge, ka kwaso batun shari'a na katse kada zu. Me kake so ka ci a fannin shari'a, batun da ya shafi tsaro?
Muzammil, in ka dawo bangaren shari'a, gwamnatocinmu su rinka girmama shari'a, suna mutunta shari'a. Sannan jami'an tsaronmu yana da kyau a je a koya musu yadda ake gudanar da bincike na tashin hankali, yadda idan aka gabatar da bincike aka zo gaban shari'a ba za a samu tasko ba. Muzammil, duk inda aka ce jami'an tsaronmu sun gabatar da bincike, za a samu tsatsauran bincike, tsatsabtan bincike, waɗanda in aka je gaban shari'a za a samu hukunci yadda ya kamata.
Masu hujjoji ƙwararra.
Ina fatan ka gane. To amma yi wa ko kuma yi wa bangaren shari'a kin yi musu biyayya, Muzammil, kar ka manta duk ƙasar da aka ce Kotu bata isa ta intervene ta hukunci abu ba, Muzammil, wannan ƙasar ta gama rugujewa, ta gama lalacewa, ta gama rugujewa, ta gama lalacewa. Ba na mantawa, ka gane ko? Kana ji ko? Kana ji ko? Ba na mantawa, akwai wani bidiyo na Mazi Dan Kanu a kotu lokacin da yana zage-zage, yana maganganu na rashin mutunci, sai wani lauya yake ce masa, "Baka ganin kana contempt?" Ga bidiyon nan yana yawo, Muzammil, ka gane ko? To saboda haka shi yasa a yanzu ka kalli kowane in kotu ta hukunci zai zo ya wage bakin sa ya faɗi abin da ya ga dama.
Kana da misalai na?
Ga su nan da yawa, Muzammil, sai na tsaya na gaya maka. A nan jihar Kano ma kotu za ta yi hukunci, wani ya fito ya ce ba za a hukuncin ba, ba za su yi amfani da wannan hukuncin ba. Ga su nan iri iri misalai sai na baka. A nan an yi wa kotu rashin kunya, ko sai kake kira suna, ka gane ko? Wato idan ƙasa ta zama haka, idan ƙasa ta zama haka ba ta da Sai ka ji tsayin ka matsanta min sai in faɗi sunan wanda yayi.
Amma dai ba teburin ne.
Kamar ai yanzu ina zuwa, ai sai ka matsanta min sai in faɗi sunan wanda yayi a nan a gaban ka akai. Saboda haka idan ƙasa ta lalace, kamata ya ce duk mutumin da ya fito yawa kotu rashin kunya ko kotu ta hukunci, jami'an tsaro na DSS da na 'yan sanda su kama shi, su kama shi da allegation na tada fitina. Akwai ƙarshen tada fitina kotu ta hukunci ka ce ba za ka bi ba? Wace ƙasa ce ta masu hankali zaka ga wannan abin yana faruwa? Daga lokacin da aka ce kotu ba ta da daraja, ba ta da mutunci, to ƙasa ta gama rubucewa. Sannan jami'an tsaron mu lallai a kai su su training, musamman na 'yan sanda su training, ya zama na cewa sun iya gabatar da bincike na kwakwat. Bin yanzu Jos Erison nake jin wani mutum a ajiye shi a prison da laifin wai fashi da makami, sai da ya shekara 5 a prison, yanzu kotu ta yi hukunci cewa an sake shi, bai da laifi. Kaga rauni ne ta ɓangaren bincike, an zalunce shi. Inda an yi bincike yadda ya kamata, za a yi haka? Ba za a yi haka ba. To dole jami'an tsaron mu sai an kai su sun yi training, Muzammil. Lokaci ya wuce da idan za a kai hari ko za a ce za a yi wani abu, wani rabu.
Ai inda gizo yake saka, ko ba gane ba, shine ita tun inda al'umma, ko ba gane ba, ta samu shugabanni suka zama masu mulki yau masu rauni da kuma haka za a tarar.
Kana Kana ji ko? Kana ji ko? Dole wannan sabga sai an gyara ta, Muzammil. Duk mutumin komin girman sa, ko ya kai tsayin sama da ƙasa, idan ya zo kotu ta hukunci ya ce ba zai ci ba, jami'an tsaro ne sai su kira shi yana ƙoƙarin tada fitina, kamata a hukunta shi, a gurfanar da shi a gaban kotu. Muna da ƙasa ce wacce take da doka da oda. Sannan dole ne shugabanci ya kalli abu uku, dole a yi maganin ca uku, Muzammil.
Da menene ca uku?
Talauci, zalunci, jahilci. Ina fatan ka gani, rahotanni na duniya ya nuna cewa akwai mummunan talauci a Najeriya, kuma still ana cikin wannan halin. Yanzu fa ta kai cewa duk ƙarshen shekara albishir ɗin da za a yi wa talaka a Najeriya shine za a ƙara farashin mai, za a ƙara haraji, za a yi kaza. Haka aka yi mana wancan shekara. Shekara lissafa maka shekaru nawa in aka zo dab da shekarar, a shekara ta 2017 amma cewa mu shirya za a sa mana, za a ƙara mana harajin VAT. An yi mana wannan magana, ka gane ko? Yanzu kuma shekara ta 2022 da za mu shiga, albishir ɗin shekara ta 2022 shine za a ƙara farashin man fetur, za a ƙara haraji. Wannan fa abin ake gaya mana.
Za a ƙara maka kuɗin wuta.
Za a ƙara maka kuɗin wuta. Dan Allah dan Annabi, ka taɓa ganin an ci gaba irin wannan? Sannan ka dawo, ka gane, sannan ka dawo, Muzammil, ka kalli wannan, ana maka maganar talauci. Sannan mu dawo ɓangaren zalunci. Zalunci ya zama ba komai ba a yanzu. Zaka iya zaluntar rarrauna in dai kai kowa ne, zaka iya yin komai ta fuskar zalunci, babu komai. Akwai mutanen da suke fitowa masu alfahari with all impunity, ana kallon su a cikin ƙasar nan. Kuma zalunci shi yake tsugunnawa ya haifi kowace irin fitina, musamman zalunci shi yake tsugunnawa ya haifi kowace irin fitina. Daidai da wannan halin da muke ciki, duk ƙasar da aka ce mai ƙarfi, bari ƙara samu zan mai ona rabu.
Kaka ce watan jami'an tsaro, shugabanci ne. Ko ba gane ba, shugabanni.
Kana ji ko? Ka gane ko? Duk ƙasar da za a ce mai ƙarfi zai alfahari ya danna rarrauna, rarrauna ya zama na cewa babu inda zai kai je ya kai koke a saurare shi, to wannan ƙasar sai ta samu kanta a cikin irin halin da muka samu a ciki. Sannan mu dawo ka ɓangaren jahilci. Muzammil, kar fa ka manta, shi kansa ilimin kullun lalata shi ake. Yau dan talaka, in dai kai talaka ne, magana ka samu ilimi babu ita. Kana gani ana koyar da 'ya'yanmu dan da Allah, Muzammil, haba, waɗannan makarantun, ka bar ka jin ga maka wata magana.
Suna zuwa makarantun
Duk wanda ka san ya isa a ƙasar nan ba zai kai 'ya'yansa daidai da kwamishinan ilimi, baya kai 'ya'yansa da ministan ilimi, baya kai 'ya'yansa makarantar gwamnati, saboda bai yadda da ingancin makarantar ba. Dan maliyo maliyo fa ake koya musu.
Malamin da
Ka gane ko? Kana ji? Muna gani fa a makarantar gwamnati ana koya musu dan maliyo maliyo. Haka suke wa Ba magana wannan bane, Muzammil.
Ilimi sai da hikima ake Sai da hikima.
Mu tsaya. Ana cutar da mu a ƙasar nan. Gwamnati ta dawo da hankalin ta ɓangaren ilimantar da 'ya'yanmu. Babu wani kwakwaran ilimi da ake ba wa 'ya'yanmu, babu. Kowa ya san da wannan. Ka je ka gani 'ya'yanmu a ƙasa, ka gane ko? Sannan ina kira ga mu 'yan arewacin Najeriya, ya kamata mu kula. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Muzammil, wannan rintsin da muka ceto, idan ba mu cire munafunci ba, in ba mu cire munafunci ta fuskar talakawa ba, talaka ya cire munafunci.
Talaka kuma da munafunci.
Akwai za ka samu talaka fitik ya kai mizanin ƙarshe a talauci, yau yana mara wa rashin gaskiya baya. Akwai lalacewa irin wannan, duk da za ka yi mai uzurin jahilci.
Ina fatan ka gani, wannan masifa ce kirikiri, ya san rashin gaskiya ce kuma baya son a faɗi gaskiya.
Allah ya kyauta.
Sannan mu dawo kan sarakunan mu, ya kamata a ce sarakunan mu sun zama irin na da, in ana cutar da mu su shiga gaba su faɗi gaskiya. Akwai malaman da karan kansu zaka yaba musu, za su yi bayani, shugaba ya ji tsoron Allah, kuma su fito da gazawarsa da abin da yake, sannan daga baya su ce al'umma su ji tsoron Allah. Wannan wa'azi ne mai kyau. Amma ka ji shugaba malami yana ƙoƙarin yayi wa ƙarya kanikanci ta koma gaskiya, ya kasa duban shugaba ya ce ya ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwan da ake a wannan ƙasar, amma ya waiwayo kan talaka, yana wai talaka ya ji tsoron Allah ya gyara halinsa. Ka gane ko?
Allah ya kyauta.
Saboda haka idan muna ganin cewa wannan abin bai shafi kowa ba, masifar wallahi tallahi Muzammil, matuƙar aka ci gaba da yin wannan abin arewacin Najeriya, za a kai matsayin da arewacin Najeriya sai ya zama tarihi yau fa.
Ba mu
Kuma ana so a kai mai a ce idan aka kashe mutum 40 50 shi ma ya zama normal.
Allah ya kyauta.
Haka ake a kudancin Najeriya?
Comrade, muna godiya ƙwarai da gaske, ba mu da lokaci, ka sha ruwa. Honorable, duba da mun cinye lokacin namu, muna ga sai dai ka karkare da yan kalmomi ɗaya biyu na shawarwari ko wasu kalaman jan hankali.
To ai babu kalami illa shi talaka ma farko talaka ya koma ga Allah, ko ba gane ba, ba abin da ya rage mana mu koma ga Allah mai addu'a. Na biyun su, ko ba gane ba, talaka yanzu ya kamata ya san ciwon kansa, ya kamata ya bambance tsakanin aya, ko ba gane ba, da tsakuwa. Yanzu duk in ka duba misali kusan kashi 99.9, ko ba gane ba, tun 1999 zuwa yau wanda muka zaɓa me suka yi mana? Duk wanda ka sani wanda ya riƙe wani madafun iko a ƙasar nan, musamman mutumin arewa, na faɗa maka, sai dai ka je ka gan shi da gida mai ɗaki 100, gida mai ɗaki 1000, misali nake faɗa maka. Su ne yanzu da kamfanoni, su ne da aure-aure, su ne da kamfanoni gida da waje, ko ba gane ba, ɗayan sun kai su da best schools. Kamar yadda ka ji kamar yana faɗa, duk wanda ka ji hatta yanzu malami faɗinsa a wannan makaranta.
Allah ya kyauta.
Wannan kamar yadda nake baka example kenan. In magana kuɗi ake yanzu, ASUU za su tafi strike, ɗan talaka ne sai karatu a public universities, to ga magana kuɗi na ta zo, a ɗauka a ba su. In magana asibiti ne, ga kuɗi a ɗauka a funding hospitals. In magana tsaro ne yanzu, ga kuɗi lakadar na faɗa maka, ba adalan ba, a ɗauka a funding. Amma tun farko yau shekara 6 da muka tako gwamnatin nan, muka ce fito arewacin ƙasar nan an mata ƙofar rago, is under siege. Kuma wannan ɗaurin da ake wannan ƙofar rago da aka yi mata, sai an kai ta ga mahallaka.
Allah ya kyauta.
Banda wannan rashin tsaro, ai ga babban rashin tsaro kuma da aka sake an tuwo mana. Kullum ina faɗa maka Muzammil, shine magana ƙwayar nan.
Kwaya.
Yanzu misali da aka ɗauko jajirtacce, ina faɗa maka shi Buba Marwa, ƙwayar da ya kama, na faɗa maka yanzu a wannan shekarar, ina faɗa maka a shekara 10 ba a kama ta a ƙasar nan ba.
Allah ya gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Allah ya kyauta. Sai dai mako mai kama. Honorable, muna fata Allah mai da kai gida lafiya.
Na gode Muzammil.
Kwamar Bello Basi, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Amin Muzammil.
Mai sauraro, kusan yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi Honorable Amanullah Amal Muhammad da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Barista Umar Usman Dan Baito, Abba Haruna Idris a kullum yake sara ni da ku. Akwai Awalu Uba Dan Aljanna wanda shi ya rako Honorable, muna fatan Allah mai da shi gida lafiya, muna godiya. Muzammil Ibrahim ya kasai da na jara gamar wannan shiri nake cewa wassalamu alaikum.